Iran ba Venezuela ba ce, da ɗan gari akan ci gari. Nicolas Maduro ya fuskanci cin amana daga rundunarsa da jami'an tsaronsa, inda aka sayar da shi ga wanda ya fi ba da kuɗi. Watanni 3 kafin kama shi, CIA ta riga ta kutsa cikin tsarin mulkinsa har ƙarshe, kuma wannan ya zama abin da mutane da dama a Venezuela suka sani. Wasu manyan jami'ansa an yi musu alƙawarin kuɗaɗe masu yawa idan suka tabbatar an kama Maduro cikin sauƙi da taimakon Amurka. Abin takaici, waɗanda aka yi wa alƙawarin kuɗin ba su samu komai ba bayan watanni da kama Maduro. A daren da aka gudanar da farmakin musamman na Amurka domin kama shi, shugabannin sojojin Venezuela sun ba da umarnin kashe dukkan tsarin kariyar makamai masu linzami, sannan aka umarci yawancin sojojin ƙasa da su ƙi mayar da martani ga hare-haren Amurka. Ƙananan sojojin da ke gadin fadar shugaban ƙasa da wasu masu tsaron lafiyar Maduro ne kaɗai suka yi artabu da sojojin Amurka na tsawon kusan awa 4. A game da Iran kuwa, an ce Mossad ta riga ta kutsa cikin ƙasar watanni kafin zanga-zangar rikici da aka shirya a Janairu 2025 ta hanyar baiwa wasu 'yan ƙasa masu rashin jin daɗi makamai, amma Iran ta bambanta. Domin kama jagoran addini da kifar da gwamnati, dole ne a fara fuskantar rundunar Islamic Revolutionary Guard Corps, wanda take da tsananin biyayya ga jagora da tsarin Musulunci. A nan ne Mossad ta gaza sosai, saɓanin yadda CIA ta samu nasara a kan jami'an tsaron Maduro. Idan Mossad ta samu shiga sosai cikin IRGC, da kifar da gwamnatin Iran zai kasance mai sauƙi, amma hakan ba zai faru ba muddin IRGC na nan. Gwamnatocin ba sa rushewa saboda hare-haren waje kawai, a'a. Ana rushe su ne ta hannun 'yan cikin gida da ake siya da kuɗi domin su haddasa rushewar daga ciki. Kullum suna amfani da ɗaya daga cikinmu su kashe ɗaya daga cikinmu, sannan su ce mu ne muka yi wa kanmu. Sayyida Khadija Hussaini Dukku daga SK Press TV.